Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daman da an sauka daga abin da Allah ya sauka, a dama haka za a yi. Yanzu bari mu ba mu misali. Mota aka yi. Da aka yi mota, sai aka yi mata lagireto. Me ake, me wanda ya rubuta ya gina da ya kera mota, me ya ce a zuba lagireto? Ruwa. To sai aka nemi mai fetur aka zuba. Shin za a ƙare lafiya? A shi ke. Sai aka zo wurin da ake zuba bakin mai, sai aka ɗebo ruwa aka zuba. Mota za ta yi? To haka yake wannan. To da duk abin da ya aiko a nan sai ce gashi mota ba aka yi. To ana sauka kamar wancan kake, domin wanda ya halitta shi ya ce a yi. Ba za a waye gari bature ya kera mota ka saba masa mota ta lalace ba, Allah ya halicce ka kai ka saba masa ka zauna lafiya ba zai yi ba. Sai dai yaudara kai da mutane yau suke da ita kuwa. Tun da ya ce a yi gaskiya, to duk ran da aka san rashin gaskiya to sai komai ya lalace. A kasuwa ɗaya in aka samu mutum da ya rashin gaskiya sai ya su haka duk kasuwar wala sai ta taɓu, sai dai masu hankali da za su gane, wawaye ba za su san ta taɓa ba, sai ta taɓa gaba ɗaya saboda shi shi kaɗai. Sannan ana neman katillini katilli, Allah ya yi wato da wanda yi da wanda bai yi ba, shi ne annaba sai ce a yi ake yi, ya ce a bari a ki bari, to Allah zai wa mutane kuɗin goro. Wannan shi ya same mu yanzu, duniya ce ta aure mu ta kiɗa mu. Ka gani, iya duniya a kan min al-qalil. In kana neman kaɗan to ta fi kaɗan kaɗan ƙaranta ƙaranci. Wa ashiquha azallu min az-zalil. Me santa kuwa wanda yake zawarcinta azallu min az-zalil, ya fi dukkan wani wulakantacce wulakanta. Tusimu bi sirriha qauman wa tu'mi. Sai ta kurintar da mutane ta makantar da su, wa hum mutahayyiru. Sai ka suna imuwa bila dalili, babu wata hujja. To duk shi aka shiga a imauce ake saboda san duniya. Me za a yi da ita? Wurin da yake da illa guda biyu, dole sai ta samu ɗaya, sai ta samu ta. Ko yana nan da ransa ta tafi ta bashi. Duk abin da za a yi ba za a tashi a shi ba. Ko kuma tana garawa shi kenan a cire shi daga cikin ta a je a binne shi kenan. Ko wurin da yake da wannan shi za a sami masa sallah. A cikin lokacin da Annabi alaihi salamu ya yi Isra'i, a hanyar da ya tafi ɗin nan Jibril ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga sa yana fitowa daga cikin wani kogo kuma yana so ya koma ya kasa. Sai Jibril ne ya wannan, ya ce kalma ce za ta fito daga bakin mutum mara kyau kuma ya rasa yadda zai yi ta koma, ta riga ta fita ta gama masa illa. Tadda mutane a cikin tanderu, ya ga aka su tsirara, sai wuta ka fito farko da ƙarfe suna ta kururuwa. Sai wannan ba sai ce zunat, masu zina ne, in sun mutu a kabari haka ake musu. Ya dinga ganin abubuwa iri-iri, can sai ga wata mace ce kwalliya, ta ɗauko kan keke ta shafa, ta ɗauko jagira ta saka, ta ɗauko jambaki ta saka, ta ɗauko jamfarce ta saka. Wannan basure ce ka kalle ta. Shi ya ce duniya ce. Wai ita ce ta zo za ta yi wa Annabi wai ta nuna ita wata ce. In kallon ta ce dai ki anni. Ke ai, ba ni ba ke. Ko kashi. Tunda ita wannan da take da wannan ne ita ce take wa mutane haka. Kuma da Allah zai sa Ubangiji ya buɗe mana mu ga yadda take yau. Kowa san da yau zai. San da yau zai. To Allah sami tsohuwa, muƙamuƙai duk sun mata, sun kurkuto, ta zama ɗan gwangwan. Tufafi ba sai mata kyau, jirgi ya fito mata ko ina. Wane ne aka ce bai auren fara ba zai auri wannan? To haka ba take yi. Haka take, tsohuwa ce ran gwangwan da ita, ta ragwagwabe ta lalace. Zama sai zama na haka ake tafi. Na wanda ka sani ya tsufa a cikinta, ko kuma ake bi.
Kuma ake barin waɗanda su abin da yake shine mai amfani. Da mutane aka nutsu, to za ga wannan duk damuwar sai ta tafi. Domin babu wani abu komun nauyinsa, komun zurfinsa, komun musifarsa da zai iya tsayawa gaban kudurar Allah, sai dai bai so ba. In yi so kawai an gama da yadda ka san ka bushe kyandar, haka Allah zai masa. Babu wani jabberi, babu wani wanda ya isa ya firgita ka, saboda ka san akwai shi, ba duk abin da ya so zai yi. Sannan arziki ne, yau sai ya duba kuncin fakiyu, sai duba an ne da gora, in ya ce kun a ganin nasi, sai ya fi tun wanda aka taɓa yin arziki a duniya idan wani ya wuce ka fi kowa. Yau wanda duk ya fi kowa kuɗi a duniya, in ya ce da dukiyarsa zo ta tafi kenan, sai ya fi kowa talauci. Da saboda haka abin mutane za su tsaya suna ɓata kansu lokaci. Allah ya mana ni'ima, wannan duk kiɗimar da ake rashin sanin Allah ne da rashin sanin ni'imar Allah. Yanzu in ka dubi ni'imar hankali, wannan mutum zai fita daga gidansa ya tafi harkarsa kuma ya dawo, nawa zai biya? Nawa ne suka samu kiɗimewa da in sun fita sai an nemo su? Nawa ne waɗanda suna gidajen su ya ɗauke su a mota an hau da su wani irin gadojin sama, an yi da su wajen Nasarawa na azaga a ce Ingila aka je, sai a dawo sai su yadda. Na masu hankali ne da ko to wannan mutum yana da wannan hankali ba ko ya raina wannan. Wasu suna ta a ɗaɗɗaure tsirara haihuwar wasu kuma suna yin da bisa suna ci. Wani kuma yana nan da hankalin da kuma bai san da kansa yake ba, bai san inda kansa yake ba, sai a kwantar a tayar ana ta ƙarin ruwa ya ki shiga, ana ƙarin jini ya ki shiga. Wani ya gamu da larurar da za a je a ɗauke shi a tare tare a kai shi wancan ƙasa, wannan izo dabarun sun gama ya kasa, a kai shi can a zo a rungume a rasa inda za a yi. Wani kuma sun gamu da musifa, sun fita da su da iyalin gaba ɗaya sun ba san inda suke tafiya ba, sun tarwatsa. Sai an ga wanda suka ce za su taimake su zo su ka abinci, suna ɗiba da shewar suna zuba musu. Duk mutum Allah bai jarabe shi da wannan ba, wai sai wai na wai ke da wani. Ai dole mutum ya kalli abin da yake ciki ya gane Allah ya masa baiwa, ya masa ni'ima da ya kamata ya nutsu, kuma in yi mai da hankalinsa ga Allah sun fara sai ya bashi. Sannan bakin da Allah ya tsaga, Bahaushe da ya ce ba ya hana shi abinci. Amma da zai ga mutum mai ‘ya'ya 10, 20, sai mutum ya kara ɗaya gari bai samu. Me yasa? Allah ba zai canza daga yadda ke, sai dai la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tun da kaga haka to akwai fushin sa ci, an tsokane shi ya yi wannan. In aka gyara sai ya canza. A wannan ƙasar tamu ba a cikin rashin zaman lafiya ake ba, rashin tsaro, ana ta kama kame, ana ta kama kame, an baje yana dukan teki, wai neman gyara ake a ce a kira wata ƙasa kaza, ita ma ba za ta iya wa kanta ba, abin da yake samun ta ba ta iya warwarewa. In kura tana maganin zawo ta yi wa kanta, in ta yi wa kanta to sai ta zo ta yi mana, to ba ta iya wa kanta. To mu abu ne guda ɗaya, Ubangiji subhanahu ta'ala wa adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati yastakhlifannahum fil ard wa yastakhlafa allazina min qablihim. Alkawari sannan ne zai musu wal yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Amma sharadi ɗaya tak, ya abuduna la yushrikuna bi shay'a. Yau in muka ka gobe sai ka ga sannan ba ita bace. Shi ba ruwansa. Zukatanmu ne ba za su yadda abu ba. Yau duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shi ake so ba shi ake. Yau aure ba wanda yake neman sufofin da annabi sai faɗa. Ba gwamnatin da ta doka a samu sufofi ga mutane, sai dai su yi doka a ce likita ya duba a ce rashin lafiya iri kaza. Auren ya zama na 'yan duniya, ba irin wanda shari'a take so a samu ƴaƴaye na gari ba. To ina za mu zauna lafiya da wannan? Waɗansu suna tare da iyalin ma Sun hayayyafa, wai an ce an auna an ga jinin sa wasu sun zo sun rabu. Duk an bar jaki ana dukan keke, abubuwa ne iri iri suke ta tahowa. To kuma za mu ga da kyau, domin wannan abin da aka ba ran da za a yi nasara da shi. In kaga an samu nasara, to sai an komo inda aka dora mu, to shi ne za a abubuwa za su tafi, kuma za mu samu nutsuwa, komai ya wuce. Tafiya ka ba wanda zai dame ka, wanda zai dame ka. Ma duniya da aka saka aka sare wa sanda, ita ce ta cuce mu, ko muka cuci kanmu da ita. Shi ne Allah ya kama da yin kanin su Najeriya kasa Allah sauƙi. Eh, take Allah sauƙi. Ba wanda yake son ya wani abu ne sai Allah sauƙi, shi kenan. Ai wannan abun ƙarfin zuciya ake so a fi kawai. Shi kenan. Ko san ƙarfin zuciyarsa. An shiga man kafa muƙamar rabbi wani hannunsa anil hawa. Wannan kawai shi yake buƙata. Kowa ya san inda yake daidai, ya san inda ba daidai yake ba, to shi zai duba ya gyara kan kansa, tsakaninsa da mahalicci, aƙidarsa ya gyara ta, alaƙarsa da Allah da amincewarsa da Allah ya gyara shi, sannan alaƙarsa da mutane ya gyara ta, alaƙar iyali a gyara ta. Don aka yi wannan, mai mulki tsakaninsa da talaka ya zama ya gyara, ya yi komai saboda abin da Allah ya danka masa ne amana, kuma zai tambaye shi al'umma da ya danka a hannunsa. Mai mulki in ya san mulki takardar kuɗi ce, takardar kuɗi ce. Yanzu in ka samu ₦1000, za ka ga bayan ta nan da wani zane da hotuna da rubutu ɗaya bayan ma. Amma yayin da ka samu ₦1000, shafi ɗaya da rubutu ɗaya kuma shafaffe babu, sunanta ne da ruwa za ta faru ba. Haka mulki yake. Yadda aka ɗaga shi alkadarinsa, a bashi kariya, a yi masa komai, iso ƙasashen duniya a karɓe shi, ba shi da abin da zai sha kansa. To wannan ɓangare ɗaya ne, ɗaya ɓangaren amanar ƙasar zai kiyaye rawukansu, zai kiyaye mutuncinsu, zai kiyaye kwanciyar hankalinsu, zai kiyaye bunƙasar arzikinsu, da duk abin da zai sa su zauna lafiya su yayi. Da shi da makiyayi abin su ɗaya. Yadda mai kiwo yake yi ya kare dabbobinsa, ya tabbatar da su a wurin za su ci abinci mai kyau, su sha ruwa mai kyau, da yadda za su kwanta, ya kare su daga dukkan haɗari, wata dabba za ta kawo musu farmaki. To duk sai a yi, sai ya wannan. In yi haka shi ke. Kuma in yi wannan ɗin kuma yana ta jin tsoro da zai gamu da Allah akan wannan, kada a samu wani ɓangare bai su bai daidai ba, wala ba zai kare shi ba. Domin duk mai mulki ranar da ya zo mutuwa sai an samu ranka ya riƙa ransa, kowai ya riƙa ransa, sai a bincika inda yi mulki ana samun zalunci ɗaya, sai Jibrilu ga masa yana kan shimfiɗarsa, sai Allah ya haramta wasu shiga aljanna, sannan sai mala'ikan ɗaukar ya ɗauki. Ana kallon wannan, in an kallon wannan ba za a cutar da mutane ba, ba za abin da yake so ba, dan ku Allah sai ya haɗa da shi. Harkar kuɗi, Allah ba mutum dukiya sai abin da ya ga dama ya ta juya mutane yadda yake so, ai kaga ba daidai ba. Allah ba mutum lafiya sai zai saba wa Allah da yake ba shi ƙarfi abin da ya ga dama. Kyakkyawa in akwai kyau musamman ya mace, to ko sai ta shiga tallace-tallace da kanta, ita ce ta kafa jikin hoto, ita za a kai wurin ciniki, ita ce za ta shiga fitsare-fitsare, ita ce za ta in mai auren ta ta dinga wuce abin da ga dama, in sake ta a ranar ma za a sake aure ta, wai kyan ya sa kuma take saba wanda ya ba ta kyan. To haka irin wayannan abubuwan shi ne ya kamata kowa ya zauna ya ankara. Sannan iyaye yau ɗaiɗai ne wanda suke sanin cewa ‘ya'yansu amana ne, Allah zai tambaye su a kai. An sake su kara zube, ba mai sanin ina suke kwana, ina suke tashi, me suke ci, me suke shafawa. An rabu da mutane akan wannan. Saboda haka ya'ya sun zama rainon titi, ba wanda za a saita hankalinsa.
Ba wanda za a ce masa ga abin da ya kamata ka yi, wanda za a ce masa kar kai kaza, ga ya kamata ga kuma ya rashin ya kamata, babu wannan. Abubuwa sai ƙara tafiya sai yana ta kaburi, yana ta kaburi, yana ta kaburi. Yau duka da tun watan Alhamis ba. In je muna magana da waɗansu malamai a jami'a, wani yake cewa ya ga yara a bakin hanya. Ya zo zai wanke wa mutum gilas, ya sa masa omo, ce bari bari ba na so. Sai koma gefe ɗaya yana kunci. Sai ɗaya yaron mai abai ce, me ya same ka ne? Ce wancan banzan ne. Wai ce kan mu goge masa gilas. Sai ce rabu da shi mu girmama mota ma sai mu ƙwace ta. To ka ga tunanin yara muke ne yau. Ba mai kawo wannan are sai mu ƙwace ta. Da shi wannan ɗin sai ya kasa wuri sai ce kafin lokacin za mu girma wannan mota ai ba ita. To haka ake ta tafiya. Sai munafunci. In mutum ya zo yana sai da miyagun ƙwayoyi da zai cuci 'ya'yan unguwarsa ya masa shiru. Sai shiga kama kame za fa iya maganin sa sai ya shiru. Yau da yadda ka ban unguwannin cikin Kano da ko'ina an saka kyamare gangan ganga, duk ƙarya ce. Duk ƙarya ake. Wannan ba zai taɓa magani ba. An san maganin amma aka ki sai a baje ki da dukan jaki. An wahalar da kai kurin maganin za a yi sauka ba wanda zai tsaye. Haka za a yi ta tafiya. Abin jin tsoro idan kana hura roba in ta cika to fashewa za ta. Balarabe yana ta zaƙat falan mastakamat halakatu ha hurjat wa kuntu azunnu ala tufarij. To wannan shi yake jin tsoro. Ko a yi ƙoƙari a gyara ko kuma a gyara abin da za ta tsintsir ta bincika. To a nan ko kowa sai ba da nasa. Mafi yawa wataƙila wani duk zai amfani a ƙasar sai sun share shi. Kuma su zo su rasa yadda za su yi da ƙasa. To saboda haka wannan shi ne kowa sai ya ba da tasa gudunmawar a gyara. Iyaye su bar ‘'ya'yansu su dinga fita da ƙasar suna tafiya shan ruwan sanyi da cin shinkafa a waɗansu ƙasashe da ake yaƙe-yaƙe. Su je su koyo miyagun abubuwa ko su da cikin ƙasa. A ƙarshe a ƙasar za su ƙare, ba ruwan kowa da sannan abubuwan da ake yanzu akwai hukumomi da suka aka kafa wanda suke yaƙi da fita da mutane, iyalansu suke yi na sama. Amma mutan gari sun zo sun haɗa kai da abubuwa iri iri ake shatare musu kafa sai a fita da su ba su sani ba. Kuma mutane suna ganin kamar wani abu ne har lada suke bayarwa a ji a fita musu da 'ya'yansu su fita. Ita ƙasar shi kenan a bata haka ba mai gyara ta kenan. Shi ya tafi kuma in ya je ya gamu da rashin lafiya ko tsufa ya kama shi kuma kwaran-kwaran a da shi a dinga fama da shi. To ce ta kuma ce haka. To babbar matsala idan siyasa ta lalace mutane suna iya gyara ta. Idan tattalin arziki ya lalace mutane suna iya gyara shi. Idan harkar ilimi ta rikice mutane suna iya gyara ta. Amma in tarbiyya ta lalace to a cikin zai gyara, to ita ta ita ce ta lalace. So da ka gyara zai wahala. In ba Allah ne ta darukin wa aka samu suka tsaya tsayin daka da tarbiyyar to aka ci ba abin da zai gagara. Domin gyara ɗan adam kamar lantarki ne ka kashe. Kana dannawa su wuce sai haske da su. Rashin wato tagawa shi ke kawo. Amma aka bi abin da ba abin da ba zai gyara ba da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mu zama ƙasa ala sauƙi kowa sai ta Allah sauƙi ya shiru ba zai komai ba to ba abin da zai gyaru. Allah ya taimake mu. To sai wataƙila inda za a duba tafsirul Qasimi inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, za ga abin da ya rattaba. Al-jawabul kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi da Ibn Qayyim za ka ga akwai shirkul itiqadi, shirka ta itiqadi.
Dan mutum yana da ita, Allah yana kallo. Duk da yake jin za a ziga shi ya amfani da mahaukaciya ya yi kuɗi, to ya shirka ta itikadi. Duk da yake jin in zai yi mulki sai an samu zaki an yanka ko an haɗa kaza ko an ɗauke sa mahaukaciya an yi mar kaza an yi tsafe-tsafe sannan zai to ya yi shirkun itikadi a zuciyarsa. Kai ko kiwo mutum yake yi, dabba ke mushe a ce ai amfanin kiwon kenan, ba don haka ba kai ne za ka mutu ko ɗanka, an samu matsala itikadi. Wa'anda duk a cikin su muke shirku itikadi. A ce a saki fungi-fungin kaza, wai shi kenan ita kan da fugi-fugi take, wai shi kenan wai saboda ita kai zuriya ka ba za ku yi rashin lafiya ba. A sai kaza akuya mai tozuna a ce a sake ta, ko a sai tsawa. Duk ba wannan a cikin aiki ta ce ba a yi da camfe-camfe ga sanan iri-iri na aiki da itikadi da jin cewa akwai wanda zai iya ba da haihuwa ba Allah. A je bakin teku ana roƙon teku ta ba da haihuwa. Har yanzu mutanen musulmai a zuwa ce ina muna gare ki muna ga Allah, ka ji ku ƙarya. To kaga wannan kenan. Akwai kuma shirku shari'a ce. Shirku shari'a ya ce riba haramun ce, sai aka yi dokoki, ba doka a duniya ta yi ƙarfi irin ta riba, wanda duk isa ba ta sai kama gidansa a kwamfutar a ce ba abin da wannan daidai ake wa Allah. Giya ya haramta ta, amma sai a ce an ba da lasisi. In aka ba mutum lasisi wanda ya sai taɓa shi. Shirku shari'a ce ba ya ce a yi wannan tuku su wannan, kuma haka ake tafiya duniya, haka take tafiya. Ko ga sanin ka duba tafsirin Kasimi za ka ya raba su hawa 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 hawa, ga su nan. To wannan ne in aka rabu da waɗannan ko sai ka gaba mu wani. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan in ya ba mutum abu ba fa ƙarfinsa ba ne, daga nan da ya dafi wannan abun sai ce kuma yanzu na gaba shi zai wa kansa. Da duba su siyasa da suke, duk wanda Allah ya ɗora shi akan kujera sai ce kuma shi zai tsara kansa ta gaba, ko bai isa ba. Duk matakan da zai bi wai zaɓen gaba yake ba, baya lura da wanda ya bashi malikul mulki tutul mulka wata sha. To wannan ka ce Allah yana tare da shi, ƙarya yake, ba da gaske ke ba. Allah ba mu'amala da kowa sai wanda yake da gaske kai bi ɗaya, wanda duk wanda ya rawa Allah ba shi ba shi ba shi ba shi. Shi sa ɓangaren tauhidi ake ta ƙoƙari kan adam ya kafa kai. Tun da Annabi alaihi salam ya zo shekar wannan watan da muke ciki a shekara faranta sallah, a shekara ta nawa ta ake ta 11. An taɓa za a taɓa faranta, a taɓa faranta ba akan hawaii sarari babu ai shuka ba ƙasa. To ba zai wuce da tauhidi, duk abin da za a yi sai tauhidi ya tsaya sannan za a gina shi a kansa. Sai da ka shekara 11 kafin ka ce a yi sallah, saboda lokacin babu gira wanda sai da tauhidi ya tsaya sannan ka ce a yi sallah. Sai da kuma wani aka ce a yi azumi, a sai a yi zakka, duk ba za su tsaya ban ba wannan sai da shi. In akwai shi sannan ko bai ci a kuma abin da zai firgita ka kullum yardarsa kake nema shi ke. To sai ka mun samu wannan sai ga Allah ya mu wafaka.
Amin.
Ga kuma ya wuce. Eh. Amin.